الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا
الكرام، نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a wannan katafaren masallaci, a cikin wannan katafaren gari na Niamey, Bahaushe ya ce Yamai, fadar jamhuriyar Nijar, ba da komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Wa'azi wanda manyan ƙungiyoyi na addinin Musulunci na Ahlus Sunna a wannan ƙasa ta Nijar, ƙungiyar Kitabu wa Sunna da ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a suka yi haɗin gwiwa suka shirya wannan taro. Kuma aka gayyaci sauran ƙungiyoyi na sunna da ke Afirka, ciki har da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda muka rako shugaban ƙungiyar na ƙasa, wanda muna tare da shi, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau. Wannan taro ga alama Allah ya sa masa albarka. Mutum ba zai gane me yake faruwa a wannan taro ba sai ka hau kan wannan mimbari. Daga inda nake tsaye, gabar da yamma, kudu da arewa, ba inda ido na yake iya hangen ƙarshen ɗan adam. Bayin Allah sun ansa kiran Allah, sun zo su ji maganar Allah. Kamar yadda saba faɗa, taron mu ne mai kamar ba Ahlus Sunna mutane ne zalla ba, kamar har da Ahlus Sunna aljanu, aljanu su ma sun zo. Manyan maluma sun gabatar mana da wa'azi akan wannan mimbari. Yanzu da limamin Turnuku na Afirka, mai gida Sheikh Abubakar Giro Argungu ya sauka daga kan wannan mimbari. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ba dogon wa'azi zai yi ba, wa'azi an riga an sha shi. Kuma ba dainawa za a yi ba. Maluma suna nan da ko har ba. Yau ba jin wa'azi kawai za a yi ba, har ganin shi sai an yi. Kai har ma sai ka taɓa shi kashi a ce wa'azi haka kake. To amma Bahaushe ya ce iska kin da kina wahalar da mai kayan kara. Akwai wata matsala da take da muhimmanci da Ahlus Sunna, idan muna so mu samu cikakkiyar nasara na wannan da'awa da muka sa a gaba, mu ci nasara a duniya, mu ci nasara a lahira, to sai mun dawo mun ɗauki mataki wajen kiyayewa. Akwai abu guda ɗaya da idan ba mu gyara shi ba, to za a bar alwala tun a wajen tsarki. Sai an je lahira ka ɗauka ka sha ka samu akwai matsala. Ga shi a duniya kuma ka ƙara rayuwar kana kiran kanka Ahlus Sunna. Wanda zai ce menene ya zafi haka? Wace matsala ce wannan? Wannan matsalar ita ce cin halal. Ita ce me? Cin halal. Ba girin girin ba ce mai. Ba ka gane sunna ba. Ba kullum ana ganin ka a masallaci ba. Ba duk wajen wa'azi ana ganin ka ba. Ba kai mai wa'azi ba ne, ko jagora a ƙungiyoyin sunna, ko ɗan agaji, ko ɗan Duniya a yau, ba birni ba, ba ƙauye ba, ba masu kuɗi ba, ba talakawa ba, ba masu mulki ba, ba jama'ar gari ba, ba malamai ba, ba almajirai ba, ba masu ilimi ba, ba jahilai ba, shine kowa ya rutsa ido. Duk abin da ya zo, idan da ya riga ya shiga hannu, to buƙata ta riga ta biya, ba tare da la'akari da wace hanya ne wannan abin da ya shigo ba. Wallahi ya ku bayin Allah, ku saurara ku ji. Hatta annabawan Allah sai da Allah ya musu kashedi, duk da girman su a wajen Allah, duk da matsayin su a wajen Allah, duk da ɗaukakar su a wajen Allah, su ne jakadun Allah da suka zo da saƙon Allah, amma sai da Allah ya musu kashedi. Idan suna so su gama da duniya lafiya, in suna so Allah ya karɓi aikin su, in suna so Allah ya karɓi ibadar su, dole sai sun ci halal. Allah ya ce, ya ayyuhar rusul, kulu min at-tayyibati wa
الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, fa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Allah ya umarci masu imani da irin abin da ya umarci annabawa da shi. Menene abin da Allah ya umarci annabawa sannan ya umarci masu imani? Shine cin halal. Allah ya ce, ya ayyuhar rusul, ya ku manzanni, an tauna tsakuwa domin a ba aya tsoro. Ya ayyuhar rusul, ya ku manzanni, Allah ya ce, kulu min at-tayyibat, ku ci halal, abincin ku halal, ruwan shan ku halal, rigar ku halal, gidan ku halal, wurin baccin ku halal, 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 halal. Sai kun yi wannan tukunna. Allah ya ce wa amalu salihan, sannan ku aikata aiki na ƙwarai, domin idan ka ci haram ko ka yi aikin ƙwarai, aikin ƙwarai ba zai karɓa wajen Allah madaukakin sarki ba. Shi yasa ya ce musu ne ku ci halal. Bayan an ci halal, sannan a lokacin ne za a zo magana yin aiki na ƙwarai. Kada ka yaudara kanka, kada ka kiran kanka ahlus sunna, ba ruwanka da halal, ba ruwanka da haram. Duk abin da ya zo ka murƙushe, abin da ya zo ka danne, abin da ya zo ka cusa, abin da ya zo ka murƙushe, ka murƙushe. Ba ahlus sunna ba, sai dai ahlus sunna. Allah ka gafarta mana. Da Allah ya wannan umarni zuwa ga annabawa, sai Allah ya dawo da umarni zuwa ga masu imani. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله، واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, yuwajjihu Allahu nida ila alladhina amanu, yuwajjihu Allahu nida ila kulli mu'min alladhi amana billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam qa'idan wa murshidan wa rasulan wa nabiyyan wa bil ka'bati qiblatan wa bil qur'ani dastura. Allah yana magana ne da masu imani, wayanda suka yi da Allah ne Ubangiji su, wayanda suka yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abin koyi su, wayanda suka yi da Alqur'ani shine littafin su, wayanda suka yi da Ka'aba ita ce alƙiblar su. Ya ku bayin Allah, kun yi imani. Ya ku bayin Allah, kun cika wannan sifa. Duk wanda ya yi imani da Allah ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya ku masu imani, ga magana daga Ubangijin masu imani zuwa ga masu imani. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in dai ku masu imani ne, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga halal wacce muka azurta ku da ita, ji Allah. In dai kana da imani, ka ci halal, ji Allah. In kana da imani, ba ruwanka da haram, ka ci halal. Allah ya ce, washkuru lillah. Bayan kun ci halal, to a lokacin ne za ku dawo ku yi ibada domin yi wa Allah madaukakin sarki Ya iso ko bai iso ba? Ya samu biki ko bai samu biki ba? Babu kunkuru da yunwa za ta taɓa shi. Kun san hawainiya? Ya hawainiya take? Marra baqiya, ba hawainiya da yunwa ta kashe. Kyankyaso da ke cikin shadda yunwa ba za ta kashe shi. Tururuwa yunwa ba ta kashe ta, sai Allah ya bata abin da za ta ci. Gyare yunwa ba za ta kashe shi ba. Zirnaƙo yunwa ba za ta kashe shi ba. Duk bala'in maganin sauran da sauran yunwa ba za ta kashe shi ba, sai ya tafi da shi. Kurkuku, tarwada a cikin ruwa, balbela a sararin samaniya, tsuntsu, zaki, saboda tsabar takama shi bai cin abinci sai nama. Sai me? Sai nama. Kuma shi bai cin nama da ya kwana. Shi sai fresh meat. Ka taɓa ganin zakin da yunwa ta kashe? A kullum Allah zai ba shi sabon nama sai ya ci. Kullum sai ya ci. Da Allah bari tambaye ku. Akwai zakin gwamna? Préfet, sous-préfet, député, ministère, alhaji babba, ɗan tireda, akwai zaki tela, kafinta, makanike? Kuma bai ci abinci sai nama, ya ci ko bai ci ba? Ka taɓa ganin kura da yunwa ta kashe? Me take ci? Masu bincike suka ce akwai wasu tsuntsaye Allah yana ba su tsawon rayuwa. Tsuntsu guda ɗaya a cikin su sai shekara 200, 300 a raye a duniya. Kuma suka yi doguwar tafiya da ta kai za su iya tasowa daga ƙasar China su shigo Amurka. Amma tsawon shekaru sun nan ba su da gona, ba su da shago, ba kanti, ba sito, ba, ba, ba. Amma tsawon shekaru da za su yi, kullum Allah sai ya ba su abin da za su ci. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Kai ba wannan ba, Allah ya ce wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha, amma Allah yarzuquha. Ga dabbobi na iri daban-daban, ba su iya yin kasuwa, ba su iya yin sana'a, ba su iya yin kafinta, ba su da rumbu na aje hatsi, ba su da sito na aje kayan abinci, ba a biyan su salari a ƙarshen wata, ba sa zuwa kasuwar ƙauye, ba sa zuwa ta birni, ba su da shago, ba su da jari, ba su da, ba su da, amma Allah yarzuquha. Allah yana ciyar da su, lafiyar su kalau, sun ci, sun ƙoshi, sun yi gwamnati, gwamnati, Allah ya raba. Sai kai sakar kake tunanin sai ka ci haram kafin Allah ya azurta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai kutuba mai zafi, ya ce: "Ayyuhan nas, ittaqullah wa ajmilu fi talab, fa innahu la tamutu nafsun hatta tastawfiya rizqaha wa in abta'a anha, fattaqullaha wa ajmilu fi talab, fakulu ma ahalla lakum wa da'u ma harrama alaykum." Annabi Muhammad ya kutuba mai zafi wa sahabbai, ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah. Duk sanda Allah kuma manzo za su magana, suka fara da ji tsoron Allah, magana babba ce, tana da wahalar kiyayewa. Ku ji tsoron Allah wajen nema, ku kyautata, ku nemi halal, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce, ku saurara ku ji. Babu wata rai da Allah ya halitta da za ta mutu, ba za ta mutu ba face sai ta kammala duk arzikin da Allah ya bata kafin ta mutu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe zafin nema ba shi yake kawo samu ba. Arzikin da Allah ya ce za ka yi, abincin da za ka ci, kuɗin da za ka samu, rigar da za ka sa, gidan da za ka gina, motar da za ka shiga, matar da za ka aura, ƴaƴan da za ka haifa, ba yadda za a yi ka mutu sai ka kammala wannan. Kaf, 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 kaf. Ba abin da ya saura tukuna kafin ka mutu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi Abu Hurairah ya ce, sanda mutanen suke da rai, dabbobin suke da rai, ba wuri da suke kwana ba, dabbobin a waje ake ɗaure su, ruwan sama na dukan su, shi kuma ya shiga ɗaki, ya hau gado, ga katifa, ga fulo, ga bargo, ya ja labule, ya kulle ƙofa, ana ruwan sama, yana shakar bacci bai san me ake ba. Dabbobin ruwa na dukan su, yau ya mutu, dabbobin su mutu, ga ƙashinsa da ƙasusuwan dabbobin suna kwana a juji a bayan gari a lokacin. Abu Hurairah ya ce daga lokacin muka fara kuka, da ni da manzon Allah ba mu daina kuka ba har muka shigo cikin garin Madina. Ya ku bayin Allah, هذه هي الدنيا، هذه هي الدنيا التي من أجلها نتقاتل، التي من أجلها نتشاجر، التي من أجلها نتضارب. فإذا رأيت رجلين يقتتلان ويتضارعان فمن أجل الدنيا. Wannan ita ce duniyar, ba wani abu ne duniyar ba. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah. Idan kana so ibadar ka ta karɓu, to ka ci halal. Idan kana so sallar ka ta karɓu, ka ci halal, ka sa rigar halal. Yanzu ake ce mana an buɗe ƙofa domin zuwa aikin hajji da umra. In kana so hajjinka da umrarka ta karɓu, tattalin kuɗin halal ka tafi aikin hajji ko ka je umra. Kada bi kuɗin haramun ka tafi da shi aikin hajji ko ka tafi da shi umra. Kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Allah zai sa mala'ika ya baka ansa, ya la labbaika wa la sa'daika, famaluka haramun wa zaduka haramun wa hajjuka mardudun ilayk. Ba wani labbaik Allahumma labbaik. Kuɗinka na haram, guzurinka na haram. Wa ya gaya maka Allah zai karɓa? Wa ya gaya maka Allah zai karɓa? Me kake nema? Saurin me kake yi? Kana musulmi ahlus sunna, kana aikin gwamnati, ka saci kuɗin talakawa, ka saci dukiyar baitul mali, kana ahlus sunna, me za ka yi da kuɗin? Ina za ka kai su? Gida za ka gina, yanzu a hanya kake kwana. Riga za ka ɗinka, yanzu tsirara kake tafiya. Abinci za ka ci, yunwa za ta kashe ka. Me za ka yi da kuɗin haramun? Me za ka yi da kuɗin sata? Ina za ka kai su? Wai baka ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, man mata wa huwa bari'un min thalathin dakhala aljanna. Man mata wa huwa bari'un min thalathin dakhala aljanna. Al-kibr wal ghulul wad dayn. Manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu alhali babu abubuwa guda uku tattare da shi, to zai shiga aljanna. Zai shiga ne? Wanda ya mutu ba girman kai tattare da shi. Wanda ya mutu ba mai? Ba girman kai. Ba ruwan Allah da ɗaukaka, kai ne sai ya girman kai. Wai kai babban malami ne ko gaisa da mutane ba ka yi? Ana assalamu alaikum, kana wa alaikum assalam. Akwai malamin da wai zai hau mimbari ya wa'azi ma sai an masa kirari. A ce ka annaka shamsu wa shuyukhu kawakibun idza tala'at lam yabdu minhunna kawkab. Kar ka yadda ka girman kai don Allah ya baka Qur'ani. Qur'ani tawali'u yake sa, ba girman kai yake sa ba. Kar ka girman kai don Allah ya baka dukiya. Kar ka yi ɗagawa don Allah ya baka ɗaukaka. Kar ka yi ɗagawa don ka samu mulki. Idan ka mutu ba girman kai tattare da kai, ana sa ran shiga aljanna. Abu na biyu, manzo Allah ya ce wal wanda ya mutu bai taɓa satar dukiyar gwamnati ba, bai saci dukiyar talakawa ba, bai yi kashe mu raba da dukiyar talakawa ba. Algalu babban musiba ke. Ranar kiyama za ku sha mamaki. Wallahi, Qur'ani ya ce wa man yaglul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah.
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce ba a taɓa samun annabin Dukiyar fai'u ba a raba ba, ko ya saci dukiyar gwamnati don biyan buƙatar kansa, ba a taɓa samun annabin Allah ne wannan bai ji Allah ba sarki. Manzo Allah ya ce to tunda Allah ya ce tunda ba a taɓa samun annabin da ya ba, wa man yaghlul, duk wanda ya saci dukiyar talakawa, dukiyar baitul mali ya sata, ya fi ma gallar yawmal qiyama, zai zo da abin da ya sata ranar tashin kiyama. Manzo Allah ya ce akwai wanda ya saci akuyar talakawa, kiyama na yi za a gan shi ya zo ma abu shafi ta yawo, ya rato akuya tana me me, a nan shekara ka kuskura ka zai ne. Akwai wanda ya saci raƙumin talakawa, za ka ga tsaya, wallahi sai ka ɗauko shi. Kana fitowa kawai za ka ga raƙumi a ake. Ka ce lafiya, ya ce kalau. To me ake ciki? Duka ya hau. Ya zan yi ɗauke da kai na sani, amma ɗauka ka kawai ka ɗauke ni. Ba kai ka sato ni ba, ka ci banza. To wanda ya saci motar gwamnati ba, wani ma na rashin hankali ya saci jik. Wai jiki. Wallahi sai ya ɗauko ta. Ranar tashin alkiyama za ku ga abun ban mamaki. Za ku ga mutane da kaya. Wallahi wani gwamna da jik guda bakwai sai ya kai ta.
Allah ba da lada.
Ba an ci banza ba, ba banza aka ci ba, bala'i aka ci. Annabi ya ce kar ka yadda ka tinkari inda yake ranar tashin alkiyama in ka ɗauko kayan jama'a da kasa. Me za ku da shi? Sata da ake Afirka ta ba haushi, shi ma ɓarawo bai san me zai da kuɗin ba. Mutum ɗaya ya saci kuɗin Najeriya wai kai kaɗai, ka saci naira biliyan 700 da miliyan 970 da barkatai da ɗigo barkatai. Da kai da matanka da 'ya'yanka da jikokinka da tattaɓa kunne ba mai iya ci. Me za ka ci? Abu haushi kuma ka je ka ɓoye a banki a Faransa. Da zai ka tara kuɗin da yawa, kana yin rashin lafiya ana kai ka suka fiye matsiyaci allura ya ƙarisa. Suna danna ma allura kana mutuwa, dukiyar nan ba za ta dawo zuwa ga 'ya'yanka ba. A sake dawowa da kai a binne ka, Allah ya sa mala'iku su tada kai a kabari, sai ka bayani kwandala kwandala, dala dala, fucika fucika, ya kai ka samu ta. Me za ka yi? Dukiyar haramun ko a baki ba ta da daɗi. Dukiyar haramun guba ce. Dukiyar haramun najasa ce. Me ya abun ban sha'awa cikin dukiyar haramun ya kuma yi Allah? Me ne amfaninta? A banza take tafiya. Garin banza a faron-faron ɗin banza yake tafiya. Wa kuka ga yayi arziki da dukiyar haramun? Ga su nan muna gani a Najeriya, mutum ya zama gwamna ya sata ya sata, bayan ya sauka ya zo ya tsiyace ya zama abin ban tausayi. An samu 'yar gwamna ba ta wanke mota ta sai da ruwan roba. Da ruwan me? Roba take wanke mota. Da fara ko mota. Eh, ko awa. Kun san me ya faru? Uban ya sauka. Allah ya ta haɗa shi da bala'i iri iri, kuɗin suka ƙare. Talauci ya ce assalamu alaikum, ya ƙi cewa wa alaikum salam. Talauci ya shigo da tsiya tsiya ba sallama.
Mun san shi.
Kun san me ya faru? Wannan yarinya sai da ta ga uwarta tana ƙulla zobo. A gurin ta koma gidansu da kaya. An taɓa koran wata ma'aikaciya a wani gidan gwamnati a Najeriya. Kun san laifinta? Ta haɗa wa 'ya'yan gwamna shayi da bombitan da jiya aka buɗe gwangwani. Kun gane me nake nufi? Ƙaton gwangwanin madara ta gari da ƙaton gwangwanin bombita da aka buɗe sai aka haɗa wa 'ya'yan gwamna shayi. Sai aka mayar aka rufe. Washe gari sai ta ɗauko ta sake buɗewa ta haɗa musu shayi. Sai aka ce tana son kashe 'ya'yan gwamna, ai iska ta hura. Saboda wannan aka kore ta. Dan da bari tambaye ku, waye cikin ku bai shan shayi a gida da madarar da aka yi sati ɗaya da buɗe gwangwani? Ko wannan ma mai dama dama ne. Mu fa mai dama dama shine in watan Ramadan ya zo zai sayo busasshen gwangwanin madara 2500 Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Allahu akbar. Yana da bawa, ya rubuta wa bawan mukataba. Me ake ce mukataba? Ka ce wa bawanka, duk wata ka kawo min jaka 50, in ka kawo min na wata 12 na yanta ka. Kaga ka taimake shi. Duk da haka, duk abin da bawan ya kawo sai ya tambaye shi ina ka samu. Ran nan sai kaddara ta riga fata. Sai na Abubakar ya yi azumi, ya kai azumi, sai ga wannan bawa ya kawo abinci. Ɗokin shan ruwa da buɗe baki sai na Abubakar ya manta. Sai da ya loma ɗaya ta shiga cikinsa sai ya tuna. Kun san me ya faru? Sai ya ce, wai ina ka samu abincin nan? Ya ce, Allah ya ƙara maka lafiya. A zamanin jahiliya na yi wani bokanci. Ban ma iya bokancin ba, damfararsa kawai ne. To ba mu haɗu ba tun lokacin. Sai yau na gan shi na riƙe shi fatara mai tada tsohon bashi shi ne biya ni wannan kuɗin, sai na siyo maka abinci da shi. Sai na Abubakar nan take fuskar sa ta canja, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sa yatsa a baki, ya rinka ƙoƙarin ya amai, lomar ta ɗaya ce a cikin cikin shi, ba yadda za a yi ta fito. Aka ce ba za ta fito ba sai ka sha ruwa. Ya sa aka kawo ruwa, ya kwankwaɗi ruwa, ya kwankwaɗi ruwa, ya sa yatsa a ciki, ya rinka motsa yatsansa a maƙoshi, yana shigar da shi can, sai da ya yunƙuro ya har zubar da wannan loma. Idansa ya yi jajawur, ya har zuba a wannan lokaci. Mutanen da ke wurin suka ce, haba, ya kai Abubakar, duk wannan wahala saboda loma guda ɗaya. Ya kalle su ya ce, ku saurara. Wallazi nafsi biyadihi, law anna hadhihi luqma la takhruju illa bi ruhi la akhrajtuha. Na rantse da ubangijin da raina ke hannunsa, da wannan loma ba za ta fito da raina ba, zan fidda ita da ran nawa, in mutu ta fita ya fi mun alheri. Aka ce me yasa? Ya ce fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, da kunne na na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kullu lahmin nabata min as-suhti fannaru awla bihi. Idan ka ci abincin haramu ya narke, tsokan nama ta tsira a jikinka a sanadiyar abincin haramu, wannan tsokar nama a sanar da kai wuta ce ta dace da ita ranar tashin alkiyama, sai an narka ta da wutar jahannama. Ku ci halal! Kar ka kuskura za ka yi aure ka ɗauki dukiya ka biya da sadaki na haramu. Sadaki ne? Kuɗin haramun ka ba da sadaki? Wallahi salaf idan za su yi aure saboda neman albarkar aure, dukiyar da za su ba da sadaki sai sun mata sikirin, sun tabbatar da ba haram ba, ko shubha ba ta shigo cikinta ba. An samu wani babban mutum ya gina masallaci, ga makaranta, yanzu ga shi kwance bai da lafiya. An taru ana ta yaba shi. Abdullahi dan Umar yana wurin ya shiru. Aka ce ka yi magana. Ya ce to wataƙila magana ta ta zama babu daɗi. Menene maganar? Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaqbalu Allahu sadaqatan min galul, la yaqbalu Allahu salatan bi ghairi tahur wala sadaqatan min galul. Allah bai karɓar sallar da aka yi babu tsarki, kuma haka Allah bai karɓar sadakar da aka yi da kuɗin sata. Kar ka ɗauka za ka saci kuɗin talakawa, ka kwashe kuɗin talakawa, tun yake ɓarawo. Ka ce to ai babu matsala, muna nan muna ta fafatawa ai da canjin. Wallahi kana so Allah ya karɓa, je ka je nemi halal. Ya ku ahlus sunna, ku ci halal, kar ku yadda ku ciyar da iyalanku da haramu. Kullum muna cewa mu yi addu'a. Annabi ya faɗa mana, ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء، يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك؟ Ku kalli wannan mutum, duk sharuɗan karɓar addu'a ba wanda bai cika ba. Farko ya tsilu Safar. Tafiya yake doguwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ambaci mutane guda uku da Allah ya karɓa addu'ar su. A ciki akwai al-musafir, matafiyi. Matafiyi Allah ya karɓa addu'ar sa. Ya cika ko bai cika ba? Ilayhi safar. Asha asa agaba. Gashin sai ya ture ya yi kura. Idan mun rasa ruwan sama, za mu je mu roƙi Allah. Sabbin kaya muke sawa ko tsoffin tufafi? Domin mu kankan da kai gaban Allah. Ladabi ne na addu'a. Nan ma ya sake cika wani rukuni da ladabi na addu'a. Ya mudu yadayhi ila sama, ya daga hannunsa sama. Ka daga hannu idan za ka yi addu'a sama, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce inna Allah ta'ala hayyun karim yastahi min 'abdihi al-mu'min idza rafa'a ilayhi yadayhi an yurda sifra. Allah yana jin kunya bawa mai imani ya daga hannu ya roƙi Allah, sannan Allah ya bashi ya dawo da hannun zero, Allah ya karɓa ba, Allah baya. Daga hannu in za a addu'a, an ruwaito daga sama da sahabban manzon Allah, sahabi 40 aka ruwaito annabi zai addu'a yana daga hannu. Shi yasa malamai suka ce rafu yadaini inda du'a sunna mutawatira. Daga hannu in za a addu'a sunna ce mutawatira. An ruwaito daga sama da sahabi 40. Wannan mutum ya sake daga hannu. Da Allah ya ƙara cika wani rukuni ko bai ƙara cikawa? Sai ya ƙara cewa ya Rab, ya Rab. Wannan shi ake cewa ilhafin du'a. Ka ce ya Allah, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ko Rabbi, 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 ko Rabbana, Rabbana, Rabbana. Idan ka daga hannu za ka yi addu'a, ka ce Rabbi, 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 ka faɗa sau uku, Allah da kansa sai ya magana. Allah zai ce sami'tuka ya abdi fas'al tu'ta. Allah zai ce na ji ka ya bawa na, tambayi duk abin da kake so ya baka. Annabi Musa da ya ga tsiyar Fir'auna ta yi yawa, ya ga ya kamata ya masa wata addu'a mai zafi. Wannan addu'a da ta yi wa Fir'auna one plus one die. Rabbana guda uku ya sa a cikin addu'a domin cika wannan shara. Allah rama suratul Yunus.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا.
Mun ji rabbana guda ɗaya.
زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا.
Mun ji rabbana biyu.
ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Aha.
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Mun ji rabbana uku. Aha. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba?
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Aha. Kai ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yana cewa rabbana sau uku yana addu'a. Qala qad ujibat da'watukum. Allah ya ce an gama na ansa. In kai rabbana sau uku kai addu'a, Allah zai amsa. Shi yasa Imam Malik ya yi wani dan bid'a yana addu'a yana ya sayyidi, ya sayyidi, ya sayyidi. Sai Imam Malik ya ce laula qala ya rab kama qalat al-anbiya. Me ya hana ya ce ya rab kamar yadda annabawa suka faɗa? Ai annabi Adam da Hawwa cewa suka yi rabbana zalamna anfusana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Aha. Annabi Ibrahim ya ce rabbana inni askantu min zurriyyati.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير
Ya ce ya Rabbi, ya Rab. Da ya ƙara cika da buri ko bai cika ba? Kun san inda aka samu matsala, aka samu tsalle a cikin jondin. Wa mad'amuhu haram, abincin shi da haram. Wa malbasu wa mashrabuhu haram, tufafinsa, abun nan, abun shansa da kuɗin haram. Wa malbasuhu haram, rigarsa haram. Ya ci haram, ya sha haram, ya sa rigar haram. Wallahi akwai irin wayannan mutanen suna nan. Tuwon shi haram, miyar haram, ruwan sha haram, juice haram, rigar haram, wandon haram, hular haram, motar haram, aka sha mai da kuɗin haram, gadon shi haram, katifar haram, amaryar sadakin haram, aka ci haram, aka haram. Wa guziya bil haram. Haram ya ce girma. Kaji musulmi shine wa guziya bil haram. Ashe ka ciyar da 'ya'yanka haram suka girma, ka jawo musu bala'i. Mata, ku ji tsoron Allah, ku rinka yi wa mazan ku wa'azi su kawo muku halal. Kar ki zauna balle ga zaman kora, ke da abin da kike buƙata kawai a kawo duniya, ko kawo da mutane yake sayarwa, ke ba ki da matsala. Dattawa, ku sa ido kan yayanku, halal suke ci ko haram? Kai yaro yana ta sato yana kawo maka. Kana ai ɗan ladi, babu abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara albarka, bana ya samu alheri da yawa. Ba alheri ya samu ba, bala'i ya samu. Wa guziya bil haram. Manzo Allah ya ce fa anna yustajabu zalik. Ta yaya zai ci haram, ya sha haram, ya sa sutura haram, haram ya ce ya girma, kuma ya tsammanin da ya cika sharuɗan addu'a Allah zai karɓi addu'a shi? Ta yaya za a karɓa? Ashe idan muna son Allah ya karɓi addu'a mu sai mun ci halal. Allah ka tsarkake abincin mu. Allah ka ba mu ikon cin haram. Allah ka ba mu ikon cin halal. Allahumma arzuqna al-halal wa barik lana fihi. Allahumma arzuqna al-halal wa barik lana fihi. Allahumma arzuqna al-halal wa barik lana fihi. Wa ba'id bainana wa bain al-haram kama ba'adta bain al-mashriq wal maghrib. Wa ba'id bainana wa bain al-haram kama ba'adta bain al-mashriq wal maghrib. Wa ba'id bainana wa bain al-haram kama ba'adta bain as-sama'i wal ard. Allah ka nisantar da mu da haramun kamar da ka nisantar da tsakanin sama da ƙasa. Ka nisantar da mu da haramun kamar da ka nisantar da tsakanin gabas da yamma. Kamar da ka nisantar da tsakanin mafitar rana da mafaɗar rana. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum.
ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun.
وفي ذلك
Ba cewa aka yi an tashi daga wa'azi ba. Ba yanzu na ji matasa kuna cewa sai safe ba. Matasa, me kuka ce? Duk wanda ya shirya sai safe ya ce Allahu Akbar. To ai ba tashi. Na ce muku yau wa'azi ba ji ba, ba gani ba, yau sai ka taba ka ce la
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
السلام عليكم ورحمة الله.
اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك.
Jama'a, na ga an tashi tsaye, ni ake nufi? Ba tare da ɓata lokaci ba, na san ba ku mutuwa an tashi tsaye. Jama'a, da gurguje za mu gayyato muna Dr. Sheikh Al-Imam, shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya gaba ɗaya, Sheikh Abdullahi Bala Lau, shi ne zai mana karatu yanzu. Akwai wata mota mai ƙirar